Majalisar Dattijai ta tabbatar da Olayemi Cardoso a matsayin gwamnan babban bankin ƙasa tare da mataimakansa guda huɗu. Ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC sun ayyana tafiya yajin aikin sai baba ta gani daga ranar 3 ga watan Oktoba. Kotu ta dakatar da yunƙurin tsige mataimakin gwamnan jihar Ondo. Daga ƙetare, mutane takwas ne suka mutu a sakamakon wutar da ta ja su bayan da aka samu ruwa kamar da bakin ƙwarya a ƙasar Afirka ta Kudu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta Talata, 11 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1445 bayan hijira, daidai da 26 ga watan Satumba 2023 miladiya. Sunana Fatima Binta Muhammad da cikakkun labaran. Labaran zai fara ne daga inda Majalisar Dattawa ta tabbatar da naɗa Dr. Olayemi Cardoso a matsayin gwamnan babban bankin ƙasa. Majalisar ta kuma tabbatar da naɗin mataimakan gwamnan babban bankin ƙasa guda huɗu. Majalisar ta tabbatar da mataimakan gwamnan babban bankin da suka hada da Mrs. M Nana Usoro da Muhammad Sani Abdullahi Dattijo da Philip Ikezo da kuma Dr. Bala M Bello. Ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasa NLC da TUC sun ayyana tafiya yajin aikin sai baba ta gani daga ranar 3 ga watan Oktoba. Ƙungiyoyin ƙwadagon guda biyu sun kira ga al'ummar ƙasa da su sayi kayayyakin abinci su ajiye a sakamakon yajin aikin da za a gudanar, wanda zai dakatar da dukkanin harkoki a faɗin ƙasar nan. Shugaban ƙungiyar NLC na ƙasa Joe Ajaero da takwaransa na TUC Festus Osifo sun bayyana hakan ne bayan wasu mabambantan ganawar gaggawa da suka yi yau a Abuja. A cewar sanarwar da shugabannin suka karanto, za a gudanar da yajin aikin sai baba ta ganin ne a sakamakon zargin son zuciya da gwamnati ke nunawa ga matsin rayuwar da al'umma ke ciki a sakamakon cire tallafin man fetur da kuma ci gaba da kin ɗaukar matakan da suka dace. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da kakakin majalisar wakilai Abbas Tajuddin ya roƙi ƙungiyoyin ƙwadago da su dakatar da shirinsu na tafiya yajin aiki. Abbas ya wannan roƙon ne a yau a lokacin da yake jawabi ga mambobin majalisar a yayin da majalisar ta dawo daga hutun watanni 2. Ya ce ɗaukar irin wannan mataki a wannan lokacin zai sa ƙalubalen da ake fuskanta a ƙasar ya fara ya ƙara taɓarɓarewa. Kakakin ya kuma buƙaci ƙungiyoyin ƙwadago da su baiwa majalisar ƙarin lokaci don tattaunawa da shugabanninsu akan matsalolin da suke fuskanta. A yayin da majalisun dokokin ƙasa suka dawo zama bayan hutun watanni 2, an kira ga 'yan majalisun da su mai da hankulansu wajen ciyar da ƙasar nan gaba. Shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ne wannan kiran ga abokan aikinsa a yayin da yake jawabi a yau lokacin da ya buɗe zaman na yau bayan dawowa daga hutu a Abuja. Akpabio ya bayyana cewa duk da bambance-bambancen addini da siyasa, dole ne 'yan majalisar su yi tsayin daka wajen ganin an kawo ƙarshen matsalolin matsin tattalin arziki da kuma na rashin tsaro da ake fuskanta a ƙasar nan. Ya kuma gargaɗi mambobin da su ajiye duk bambance-bambance da ke tsakaninsu don yin aiki tare domin tabbatar da ganin an dawo da martabar ƙasar nan. Har ila yau kuma a nan kuma kujeru biyu a majalisar wakilai yanzu haka babu wakilai a kansu. Kakakin majalisar Tajuddin Abbas ne ya bayyana hakan a yau, inda ya umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa da ta shirya zaɓen cike gurbi na 'yan majalisar. Waɗanda suke kujerun a da su ne Tanko Sununu da kuma Olubunmi Tunji Ojo. Waɗanda suka sauka yanzu haka su ne ƙananan ministocin matasa da na cikin gida. Sununu da Tunji Ojo suna wakiltar mazaɓin Yawuri, Shanta da Nagaski da ke a jihar Kebbi, yayin da Tunji Ojo yake wakiltar mazaɓar Akoko ta Arewa maso gabas kuma Akoko ta Arewa maso yamma na jihar Ondo. Hukumar da ke kare haƙƙin mallaka ta ƙasa za ta bayyana gaban majalisar wakilai domin kare haƙƙin mallakar waƙoƙin mawaƙin nan da ya mutu kwanaki, Mohbad. Wannan sammacin ya biyo bayan ƙuduri mai taken amfanin neman haƙƙi, kare mafarkin marigayi Ilerioluwa Oladimeji Aloba, wanda aka fi sani da Mohbad, tare kuma da kare mallakar sauran mawaƙa masu tasowa. Wannan ƙudurin, wanda mamba mai wakiltar Ikorodu a majalisar wakilai a jihar Lagos Babajimi Benson ya gabatar da ita a yau.
Majalisar ta ce ta haɗa bayanai akan dalilan da suka haddasa mutuwar mawaƙin, tare kuma da sanya idanu akan binciken da ake gudanarwa yanzu akan mutuwar tasa, musamman ma zarge-zargen cin zarafi da kuma rashin biyan sa haƙoƙinsa. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja a yau ta dakatar da majalisar dokokin jihar Ondo daga tsige mataimakin gwamnan jihar Lucky Aiyedatiwa akan zargin rashin da'a. Mai shari'a Emeka White, wanda ya ziyartar da hukuncin jim kaɗan bayan da lauyan Lucky Kayode Adewusi ya nemi wannan buƙatar. Mai shari'ar haka zalika ya dakatar da gwamna Rotimi Akeredolu akan zaɓar wani sabon mataimakin gwamnan tare da miƙa 'yan majalisar sunan domin su tantance shi har sai lokacin da aka yanke hukunci akan ƙarar. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da majalisar dokokin jihar ta Ondo ta buƙaci babban jojin jihar, mai shari'a Olusegun Odushola, da ya kafa wani kwamitin bincike domin yin bincike akan zargi na rashin da'a da ake wa mataimakin gwamnan jihar Lucky Aiyedatiwa. Wannan na zuwa ne bayan da bulaliyar majalisar Benjamin Jayola ya baiwa mataimakin gwamnan wasiƙar zarge-zargen da ake masa. Ana buƙatar Aiyedatiwa ya amsa ta wasiƙar cikin kwanaki 7. A wani ci gaban kuwa, a cewar shugaban masu rinjaye na majalisar Emmanuel Ogunmolasuyi, ya ce wannan yunkurin an yi shi ne kamar yadda yake a cikin kundin tsarin mulkin ƙasar nan da aka yi wa gyaran fuska. Daga jihar Cross River, kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamna na jihar ta soke karar da jam'iyyar PDP da ɗan takaranta Sanda Ono suka shigar da ke kalubalantar nasarar Bassey Otu na jam'iyyar APC. A cewar hukuncin da kotun ta yanke a yau da rana, an kori karar ne saboda rashin inganci. Dan takarar na PDP na kalubalantar sanar da Otu na APC da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta yi a matsayin wanda ya nasara a zaɓen ranar 18 ga watan Maris ɗin bana. Dan takarar na APC ya samu nasara ne a ƙananan hukumomi 15 da ke cikin 18 a jihar. Har ila yau, kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamnan jihar Gombe a yau ta soke karar da jam'iyyar ADC da ɗan takararta Nafi'u Bala suka shigar akan zaɓen da aka kammala a wannan shekarar. Jam'iyyar na kalubalantar zaɓen Muhammad Yahaya da mataimakinsa Manasa Jatau na jam'iyyar APC. ADC ta kalubalanci ayyanawa da dawo da Yahaya akan bambancin suna a jerin sunayen da ke takardun mataimakinsa. Har yanzu dai muna ɓangaren na shari'a, inda babbar kotun tarayya da ke Abuja ta kori wata ƙara da ke buƙatar a dakatar da tsohon ministan albarkatun man fetur Timipre Sylva daga yin takara a zaɓen gwamna a jihar Bayelsa. Mai shigar da ƙarar Honorable Isikima Johnson ya shigar da ƙarar jam'iyyar APC da INEC da Sylva a gaban kotun, inda ya buƙaci kotun ta bada umarnin cewa Sylva bai cancanci tsayawa takara a zaɓen gwamnan jihar Bayelsa da ke tafa ba. Johnson ya buƙaci hakan ne akan hujjar cewa Sylva ya kasance gwamnan jihar Hausa biyu. Sai dai mai shari'a Inyang Ekwo da ya watsi da ƙarar a sakamakon rashin ƙwararan hujjoji a yau, ya ce mai ƙarar ya gaza samar da gabatar da hujjojin da za su sanya a dakatar da Sylva daga tsayawa takarar gwamna na jihar. Rundunar 'yan sandan jihar Ogun ta shigar da karar shugaban karamar hukumar Ijebu ta Gabas da aka tsige, Wale Adedayo, a gaban kotun magistrate da ke zamanta a yankin Isobo da ke Abeokuta. An gabatar da karar Adedayo ne a gaban mai shari'a AK Araba kan tuhume-tuhume biyu da suka haɗar da wallafa wasu bayanai ba bisa ka'ida ba da kuma zargin karya akan cewa gwamna Dapo Abiodun ya karkatar da wasu kuɗaɗe. Lauya Adeyemi Olukowa ya faɗa wa kotu cewa Adedayo ya aikata laifuka da suka saba wa sashe na 59 ƙaramin sashe ɗaya cikin baka da kuma sashe na 375 na dokar aikata manyan laifuka na jihar Ogun na shekarar 2006. A hukuncinta, Araba ta ba da belin wanda ake kara a kan kuɗi naira miliyan 2, sannan kuma zai gabatar da mutane masu tsaya masa guda biyu. An kuma ɗage ci gaba da sauraron ƙarar zuwa 20 ga watan Oktoban wannan shekarar. Daga jihar Benue, gwamna Hyacinth Alia ya ce jihar ba ma'ajiyar 'yan ta'adda ba ce. Aliya ya bayyana hakan ne a yau yayin da yake ganawa da magoya bayansa a IBB Square da ke Makurdi.
Don yin murnar nasarar da ya yi a kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamna a ranar Asabar. Ya kuma buƙaci waɗanda suka yi garkuwa da kwamishinan yaɗa labarai da raya al'adu na jihar da su sake shi da gaggawa kuma ba tare da yi masa lahani ba, yana mai cewa jihar ba ma'ajiyar 'yan ta'adda ba ce. Gwamnan ya ce dole a bambanta mutane na gari da ɓata gari a cikin al'umma, yana mai cewa 'yan ta'addan da ke jihar ba su da waje a faɗin jihar. Daga jihar Nasarawa, wasu masu garkuwa sun yi awon gaba da wani ɗalibin kwalejin kimiyya da fasaha ta Isa Mustapha Agwai da ke Lafiyan jihar. Ɗalibin mai suna a Joke ɗalibi ne da ke yin difloma ta biyu. Al'amarin ya faru ne a daren ranar Litinin, da wasu ɗaliban kwalejin su ma suka samu raunukan harbin bindiga, sai dai ba a kai ga sanin adadin ɗaliban da aka raunata ba. A wani ɓangaren kuma, yunkurin ganawa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Rahman Nansan ya ci tura a sakamakon an gaza samun lambar wayarsa a lokacin haɗa wannan rahoton. Gwamnatin tarayya ta ce daga yanzu kaso 25 cikin 100 na kasafin kuɗin ƙasar nan za a dinga warewa ɓangaren ilimi domin bunƙasa ci gaban ɓangaren da tabbatar da cewa ilimin ƙasar nan yana tafiya yadda yake kamar yadda yake a tsarin ilimi na duniya da kuma sanya mutanen da suka kamata a ɓangaren. Ministan ilimi Farfesa Mamman Tahir ne ya sayar da hakan yau a yayin taron manema labarai akan shirye-shiryen da suke yi na bikin ranar malamai ta bana wanda za a yi a ranar 5 ga wata mai kamawa. Tahir ya kuma roƙi hukumomin tsaro da sojoji da su dukkanin mai yiwuwa wajen kare makarantu, musamman waɗanda suke yankunan da ke fama da rashin tsaro, domin tabbatar da tsaron ɗalibai. Idan muka dawo nan Kano kuma, gwamnatin jihar Kano ta bayyana shirinta na kafa karamar cibiyar daƙile yaduwar cututtuka ta ƙasa a jihar domin daƙile yaduwar cututtuka masu yaɗuwa da ke damun al'ummar jihar nan. Mai kula da cibiyar daƙile yaduwar cututtuka da jihar, Dr. Muhammad Abbas ne ya bayyana hakan yau a wani taron bikin ranar cutar karnuka wanda aka gudanar a wannan jihar. A cewar ƙungiyar USAID, cutar tana kashe mutane sama da 55,000 kowace shekara, inda yawanci karnuka masu cutar ne ke sanya akalla kaso 94 cikin 100 na wannan mutuwar. Da yake magana a yayin taron, Abbas ya ce Kano tana samun akalla masu cutar 100 a cikin watanni 2, inda ya jaddada cewar idan har aka kafa cibiyar za a samu damar daƙile cututtuka masu yaɗuwa a faɗin jihar. Shi ma a nasa jawabin, shugaban ƙungiyar likitocin dabbobi na ƙasa reshen jihar Kano, Dr. Mubashir Mustapha, ya koka akan yadda ake samun ƙarin cizon kare a jihar Kano.
Wannan cuta dai cuta ce wadda ake kiranta ta haukan kare, kuma duk karen da ya ciji mutum, in dai an tabbatar wannan kare yana da wannan cuta kuma wannan mutum bai je asibiti a lokaci ba an masa rigakafi, idan har wannan mutum ya fara nuna alamu na wannan cuta, to a ƙarshe mutuwa yake. A yanzu a duk mutum 10 wanda kare ya cije shi kuma aka tabbatar wannan kare yana da wannan cuta, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mataki na farko wanda ya fi shafar wannan cuta shine rigakafi. Duk sanda mutum ya mallaki kare, duk shekara ana yi wa karnuka da mage rigakafi na wannan cuta, kuma a nan jihar Kano wannan rigakafi kyauta ne.
A nan ma, gwamnatin jihar Kano ta kammala dukkanin shirye-shiryen fara rukuni na biyu na rigakafin cutar mashako a ƙananan hukumomi 22 waɗanda suke da yawan masu ɗauke da cutar. Daraktan kula da cututtuka masu yaɗuwa na ma'aikatar lafiya ta jihar Kano, Dr. Imam Bello ne ya bayyana haka a yau yayin jawabin buɗe taron wuni biyu na malaman addini akan rayuwar yara da ci gabansu.
Cutar mashako cuta ce wacce take dama take da cikin wannan six killer disease nan da ake cewa. Kuma tsaikon da aka samu shine matsaloli na karɓar rigakafi na yau da kullum saboda dalilai da yawa, tun daga zuwan COVID da kuma waɗanda suke farawa ba sa iya ƙarashewa, sannan da wani abu da ake cewa zero dose, wato yaran da ba su karɓi rigakafin penta 1 ba suka yawa. Yanzu an shirya gangami da za a yi zagaye sau uku daga nan zuwa Disamba na inda local government da suka fi samun yawan cases a ciki.
Taron dai hukumar wayar da kan al'umma ta ƙasa reshen jihar Kano haɗin gwiwa da ƙungiyar UNICEF ne suka shirya shi. Da yake zanta da wakilin Kamaluddin Muhammad, Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda ya samu wakilcin Dan Amar na Kano Alhaji Aliyu Harazimi, ya ce jihar Kano na taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da cewa an yi wa yara rigakafi, inda ya ce za su ci gaba da wayar da kan al'umma dangane da yi wa yaran su rigakafi.
Halal ne a wajen musulmi ya nemi magani idan wani ciwo ya kama shi, ko kuma ya nemi kariya kafin ciwon ya kama shi. Duka addinin Musulunci ya riga ya yarda da wannan. Saboda haka mai martaba sarki ke kira ga iyaye ya zama na sun ba da haɗin kai ga hukumomi kuma jami'an gwamnati wajen aiwatar da waɗannan rigakafi wanda suke yi iri daban-daban. Da ƙarshe kuma mai martaba sarki yana kira ga iyaye kuma yana kira ga dukkan jama'a a ci gaba da addu'a ta lafiya da neman Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya.
Haka zalika, gwamnatin tarayya za ta kaddamar da rigakafin cutar kansar mahaifa wanda ake kira da human papilloma virus a ranar 24 ga watan Oktoba wannan shekarar. Darakta a ma'aikatar lafiya Dr. Imam Wada Bello ne ya sanar da hakan a yau a yayin wani horo na kwanaki 2 ga shugabannin addini mai lakabin Faith for Life kan abin da ya shafi lafiya da kuma rayuwar yara. Dr. Imam ya kara da cewa jihar Kano za ta kasance cikin jihohin farko da za a fara kaddamar da rigakafin a ranar 24 ga watan Oktoba ga yara mata da ke da shekaru 9 zuwa 14. Ya yi bayanin cewa rigakafin za a riƙa yin shi ne don rage samun cutar kansar mahaifa a faɗin ƙasar nan. Cutar kansar mahaifa dai tana kama kusan mata 12,000 a kowace shekara, da kuma kashi 50 daga ciki ke mutuwa.
Manyan asibitocinmu ba su da ƙwarewa wajen ganin cewar sun kula da mai kansan nan. So babban abin da duniya da Najeriya gaba ɗaya ta ɗauka da kuma Kano shine wajen ganin ya za a kare ta hanyar yin rigakafin nan da kuma wannan screening ɗin da ake da kuma wayarwa da yara mata da iyayensu da mazan ma kansu, saboda ita ce kansa ta biyu da tafi addabar mata kusan a Najeriya gaba ɗaya. Shugaban ƙasa zai kaddamar 24 ga wata mai kamawa Oktoba, kuma da shirye-shirye sun yi nisa, hatta allurorin nan an kawo su. Shi wannan za a yi gangami ne na kwana 4-5, daga nan kuma za ta zama ta yau da kullum, duk yarinyar ta shiga shekara 9 za a yi mata.
Kuna sauraron labaran ne daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 a kan zangon FM. Daga ƙetare, mutane takwas ne da suka hada da ƙananan yara huɗu suka mutu a sakamakon wutar da ta ja su a wasu yankuna biyu bayan da aka samu ruwan sama kamar da bakin kwarya a garin Cape Town na ƙasar Afirka ta Kudu. Hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasar Afirka ta Kudu ta ce an samu asarar rayuka ne a kudancin birnin na Cape Town. Kafafen yada labarai na ƙasar sun ce wutar ta ja mamatan ne a sakamakon wutar da aka ja ba bisa ka'ida ba. Anton Brendel, ministan harkokin muhalli, ya ce an samu ruwa kamar da bakin kwarya a yammacin ƙasar inda birnin Cape Town yake a tsakanin ranar Lahadi zuwa Litinin, inda kuma ambaliyar ruwan ta shafi gine-gine kusan 1,500 da kuma mutane 6,000. Daga sauran sassan duniya, kwamandan jiragen ruwan ƙasar Rasha a Crimea, Victor Sokolov, an nuno shi yana halartar wani taron kwana guda bayan wani taro kwana guda bayan da runduna ta musamman ta ƙasar Ukraine ta yi iƙirarin cewa ya mutu a yayin wani hari. A bidiyo da kuma hotuna waɗanda ma'aikatar tsaro ta ƙasar Rasha ta fitar an nuna kuma aka nuna a gidan talabijin na ƙasar a yau, an ga Sokolov ya ganawa ta allin gane gaka da ministan tsaro na Rasha Sergei Shoigu da kuma manyan jami'an soji na ƙasar. Runduna ta musamman a ƙasar Ukraine ta yi bayani a ranar Litinin cewa an kashe Victor a wani yanki da ke kusa da ƙasar Rasha tare da sojoji guda 33 a wani harin makamin roka da aka kai hedkwatar jiragen ruwa na ƙasar Rasha a gabar ruwa na Sevastopol. Yayin da rahoto bai ambaci sunan Sokolov ba, mai baiwa shugaban ƙasar Ukraine shawara kan harkokin cikin gida Anton Gerashchenko ya sanya hoto da kuma sunan kwamandan a shafin intanet, amma kuma Sokolov ya bayyana cikin bidiyon sau da dama ba tare da cewa komai ba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Shugabancin ƙungiyar masu kiwon kaji na ƙasa reshen jihar Kano ta yi kira ga masu kiwon kaji a jihar da su riƙa sayar da kayayyakinsu a kan farashin da ya dace Da zai isa su yi abincin kaji da ke da matuƙar tsada da kuma kuɗin wutar lantarki. Ta cikin wata sanarwa da aka aike ɗakin labaran mu a yammacin yau, shugaban ƙungiyar na jihar Kano Dr. Usman Gwarzo ya bayyana cewa kiran ya zama wajibi a sakamakon matsalolin tattalin arziki da ya sanadiyar tashin farashin kayayyakin kiwo. Gwarzo ta cikin wata sanarwa ya ƙara da cewa farashin manyan kwai karet ɗaya da ake sayarwa a kan naira 2,400 a gonaki a yanzu haka ya kamata a riƙa sayar da shi akan naira 2,400 ko sama da haka, yayin da kuma farashin grade ɗaya na madaidaicin kwai za a riƙa sayar da shi akan naira 2,200 ko kuma sama da haka. Sanarwar ta kuma shawarci mambobin ƙungiyar da su riƙa sayar da naman kazar gona akan naira 1,200 zuwa 2,000 ko ma sama da hakan, yayin da kuma tsofaffin kaji kwai za a riƙa sayar da su akan naira 2,500 ko kuma sama da haka.
Za ku saurari labarin wasanni.
Raunin da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ke samu ta ƙara taɓarɓarewa a yau bayan da matashin ɗan wasa Arda Güler har yanzu bai gama warkewa daga raunin da ya ji ba. A baya dai ana sa ran ɗan wasan ƙasar Turkiyya ya da fafata wasa a wasan da ƙungiyar za ta yi da ƙungiyar Las Palmas da za a yi a gobe bayan ya dawo yin atisaye biyo bayan daɗewa da ya yi baya fafata wasanni. Gula dai ba zai samu damar buga wasanni nan da makonni 3 zuwa 4 ba sakamakon raunin nashi.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Hasashen masana yanayi ya bayyana cewar gobe idan Allah ya kai mu a Kano da kuma Katsina da Maiduguri za su kasance cikin rana a bisa ma'aunin Celsius 36 zuwa 39. Daga kudancin ƙasar nan Oka a Anambra, Calabar a Cross River, Ikeja a Lagos da kuma Abeokuta jihar Ogun za su kasance cikin yanayi na cida a bisa ma'aunin Celsius 22 zuwa 31. Daga wajen Najeriya, Yaounde da ke Kamarun zai kasance cikin yanayi na ɗumi a kan ma'aunin Celsius 30. Ƙarshen labaran kenan, sai kuma muhimman kanin su. A cikin labaran kun ji cewa Majalisar Dattijai ta tabbatar da Olayemi Cardoso a matsayin gwamnan babban bankin ƙasa tare da mataimakansa guda huɗu. Daga ƙetare, mutane takwas ne suka mutu a sakamakon wutar da ta ja su bayan da aka samu ruwa kamar da bakin kwarya a ƙasar Afirka ta Kudu. Karin maganarmu na yau na cewa idan riga ba ta zauna lafiya ba, rinji ba sa zauna lafiya. Ba sa zama lafiya. Idan riga ba ta zauna lafiya ba, rinji ba sa zauna lafiya ba. Shine karin maganar muna wannan rana. A madadin Sandra Kaura da ta tace labaran, sai kuma Khadija Nasir da ta tallafa da fassara. Bashir Sarki ya sada ni da ku, ni Fatima Binta Muhammad nake sai an jima idan Allah ya kai mu.